A yau shirin Hantsi ya yi duba ne a yadda Fulani ke tasu rayuwa, a inda muka yi duba a wajen yadda suke amfani da kaba domin yin igiya, da kuma yadda suke yin danga wanda take zama a matsayin katanga da abin ajiye abinci, watakan rumbu. Malam Musa ya kasance ne yana yin danga a matsayin sana'a, a inda ya fara da bamu tarihin yadda ake yin zana.
Sunana Musa, da sana'ar tamu ta yin saƙa, zan iya baku labari yadda muke saƙan nan. Ko wani lokaci wannan aikin muna yin shi, mun iske kakanni da iyaye suna ta yi, mu ma har aka zo aka koya mana. Ga shi yanzu ma za mu zauna mu yi, har mu je wani wurare dai muna yi ana sha'awa. Ko da wani lokaci mutane ana ta yi. Muna zuwa maƙwabtanmu muna ta yi, muna taya 'yan uwanmu Fulani, muna yin aikin zana. Yauwa, kuma za mu je mu adana shi a gona, mu yanko mu zo mu gyara, mu zauna mu yi tsari, mu zo mu yi saƙa, mu gyara muhallinmu a ƙauye. To shi ne abun da ya sa muke wannan ayyukan a zaman karkara. Shikenan, daga bisa shi haka za mu zo muna iya sa saƙan nan mu yi rumbuna. Ga rumbu kusa ana ta yi, mu je mu nemo tsaugi, igiya, mu zo mu yi tanka, mu gyara, mu sa amfaninmu a ciki. A zaman karkara kenan. Yauwa, kamar shi rumbu, muna nemo tsaugi haka, kamar tsaugin geza da igiya, mu zo mu yi tanka. Yauwa, muna shiga cikin daji muna sarowa. Da gatari za ka je daji ka saro, ka zo ka gyaggyara da wuƙarka. Wannan shine wannan na ciyawan nan na yanko cikin gona, na zo na ɗaɗɗaure na ajiye ba.
Gyaran muhalli abu ne da ake buƙata a rayuwa wanda ya zamanto abu ne mai muhimmanci.
Muhimmanci wannan sana'a muna yin shi don gyara muhallinmu. Sabili ga shi yanzu an iske muna ta yin shi, za mu shiga da shi cikin gida mu ɗan yi makewayi haka. Kamun ta lalace za a samu kamar shekara 6 haka, 5 kana ya lalace. To wannan sana'ar, matsalolin da muke fuskanta, ko da ya lalace, to tunda ana iya barin a cikin gonakai, to ana iya zuwa hallau a yanko a zo a sake wani tsari a zo a maida.
Kayan aikinsu ya haɗa da lauje, hauya da sauransu.
Kamar kayan aiki akwai lauje da za mu je mu yanko gamban nan, da kaman hauya haka da za mu je mu yi noma kusa da gamban nan mu gyara mata. A nan in muka zo kaman in an gama, kaman za a samu bida haka da sauran rama, shi da shi za mu yi dai aikin. Da yake zamani ne, ba mamaki wata rana sana'ar tamu a canza ta, ta aikin zana. Amma ko da zamani ya zo, to da wuya mu canja wannan sana'ar dai ta yin zana, dole ne sai an yi ta. Muna koya wa 'ya'yanmu kaman da ƙannenmu wanda ba su iya ba, muna koya musu duka, kuma da maƙwabta kaman wanda bai iya ba aikin nan, Wanda ya iya aikin nan, a ire-irenmu za mu je mu ringa koya mutum, shi ma wata rana ba sai ya nemo ba, zai iya ɗauko ya zo a gidan shi, shi ma ya yi.
Gamba ita ce babbar abar sarrafawa a wannan sana'a, a inda takan zama an yi rumbu da ita ko zana da dai sauransu.
Wannan zana, kaga ana yin kamar wannan, muna yin ɗan bisa irin wannan. Kaga kuma kamar shi zana muna iya yin haɗa shi mu yi rumbu irin wannan. Shi kamar na gamba. Abubuwan da ake da shi kenan, daga bakiran nan, rumbu, sai danga da muke da shi. Da izinin yardar Allah za mu iya faɗaɗa ta a samu ci gaba ga sana'ar nan da muke. Tunda ana kiran mu wurare-wurare daban-daban muna ta yi. To kaga muna so komai a samu ci gaba. Duk aikin da ka san za ka yi, to a ce ka samu ci gaban shi. To kuma wannan harka ta gwamnati, in Allah ya sa an samu tallafi a wannan harkar da muke, kaga muna mu'amala a cikin wannan al'amarin, muna murna kuma.
Musa shi ma ya ba wa matasa shawarar yin sana'a.
Ya kamata mutum in baya da sana'ar hannu, in baya da sana'ar aikin gwamnati, to ya kamata ya nemi sana'ar hannu. Ya koyi sana'ar hannu, ya zamanto ko da wannan aiki na gwamnati ba ka same shi ba, to kana da sana'ar hannu da za ka yi, ya kasance wata rana za ka koya wa iyalinka su samu yadda suka riƙe iyalinsu game da harkar sana'ar hannu. Tunda muna cikin wani zamani, ko da mutum ya yi makaranta ya gama, in bai samu ba aiki, kaga in kana da aikin hannu, to za ka iya shiga cikin gari ka nemi sana'ar da ka saba yi. To a rayuwata abun da ya fi bani mamaki, abun da mutum zai zo ya zauna ba ka da sana'a yi, shi ne yake bani mamaki. Ya kamata kai maji ƙarfi, ya kamata ka nemi sana'a. Ka kama sana'a ka riƙe hannu biyu. Ko da da wani lokaci in an tashi, wannan sana'ar dai an san ka da ita, za a neme ka da ita kuma.
Hantsi leƙa gidan kowa.
Yadda lokacin da na fara sana'ar nan ta zana, a lokacin mun taso muna yara, iyayenmu suna yi, za su kira mu, mu zauna kusa da su, suna yi muna kallo dai. Sai su ce, "To kai kama nan, haka za ka yi, haka za ka yi." Muna ta yi, ana ta nuna mana dai, har muka koya. Da muka koyi wannan sana'ar, ga ta dai muna yi har yanzu ba mu daina ba. Kuma yanzu mu ma sai dai mu koya wani kuma. To wannan sana'ar dai abun da na iske ne ana yi a gidanmu, shine dole ya kasance ni ma sai na yi ta. Ina yin wata sana'a. Sana'ar da nike, bana rasa sana'ar kaman in na fita haka ina leburanci ta, amman aikin wajen aikin mota haka. Ina noma kuma. Ɓangaren noma, tun muna yara mun taso mun tadda iyaye ana ta noma, mu ma aka nuna mana yadda za mu yi. Yanzu gahi mu ma muna ta noman nan. Bakin gwargwado muna ta yi. Har gahi mun haifi yara muna nuna musu yadda ake. Lokacin in an yi ruwan sama, to za mu kira yara. Muna sari suna shuka. Muna sari suna shuka. Bayan an gama wannan, za mu dawo baya, kowanne a neman mai hawan shi, a zo a kama noma. Ana noma ana shira, ana noma ana shira. Bayan ci haka in muka gama na gida za mu koma gonakai na ƙauye. To za a nemi shanu da galma. Sai a je ana huɗa suna shuka, ana huɗa ana shuka. In an gama wannan, to daga baya hallau sai a zo. A zo ana ta noma ana ta shira, ana noma ana ta shira. In an gama, to za mu dawo ta baya hallau mu kama maimai. Muna ta maimayin nan, muna ta maimayin nan. In muka ƙare, hatsi in ya zo ya fidda ido, shikenan Za a zo a ce to yau hatsi ya nuna, a zamanmu na karkara mu zo a kawo hatsin nan a ci, sai a nemo fartanya kuma da mu da ƙannenmu da yaranmu sai a kama girbi. Ana girbe hatsin nan, ana girbe hatsin nan. Bancin haka a zo kuma ga masu yanka, ga masu saɓa, ga masu ɗauri. Muna ta yi dai, muna ta yi har a gama. In an gama ɗaurin nan a zo a dirar da shi, in aka zo aka dirar da shi, a zo lokaci ɗaya kamar irin wannan ranan yau sai a ce to wannan hatsin duka za a sa shi a kamar wannan rumbunan dai. Sai a zo a sa cikin wannan rumbunan, wannan ya shiga nan, wannan ya shiga nan, wannan yana ɗaukowa yana ba wannan, yana shimfiɗa a cikin rumbu yana gyarawa. Wannan shi ma haka za a mai har a ƙare. To daga nan an shiga kuma aikin kaka ta ɗaurin kara, a tara kara a ɗora a bisa icce. Daga haka kuma aikin gona ya ƙare.
Ko menene muhimmancin rumbu?
To shi rumbun nan, muhimmancin rumbu za mu yi shi game da muna sa hatsinmu a ciki. Muna ɓoye amfanin da muka wa noma, to shine za mu zo mu sa cikin rumbu. Ana zowa kuma ana ɗaga wannan ɗan bakiren ana ɗibowa, ana ba mata su je su yi sussuka. Bayan haka in suka je suka yi sussuka a zo a yi surfe, a yi daka, a yi fura. To shi wannan rumbun wani sai ya yi shekara 10 bai lalace ba. Bambancin shi da na ƙasa, na ƙasa zai fi shi daɗewa. Sabili shi wannan haki ne, shi ko wannan ƙasa ne. Shi ne aka zo za a samu ɗan bambancin na ƙasa ya fi daɗewa. Amma duk aikinsu ɗaya. Duk wanda ya yi rumbun ƙasa, wanda ya yi rumbun wannan gamba, to duk aikinsu ɗaya.
Rumbu ya kasance abin adana abinci wanda yake daidai da rumbun zamani wato store, a inda kowa ke zuba kayan abinci. Kuma shi wannan rumbu yakan yi shekara 10 kafin ya buƙaci sauya wani. Amma duk da haka rumbun yana fuskantar barazanar ƙwari da ɓera.
Akwai ƙwarurrukan da suke shiga tabbas, kamar ɓera haka za su ringa shiga. Yanzu kaga za su iya fuda wannan rumbun ko ta ƙasa ko ta gefe. Zai iya shiga cikin wannan hatsin da ke ciki. Ya ɗan ringa yin hanyoyi, ya yi nan, ya yi nan, har ma ya ringa ɗan kawo haki haka. Shi ma ya samu gidan da zai ɗan haihu a ciki, ya ɗan tara haki. Ɓeran nan sai ya haihu shi ma a ciki. 'Ya'yan nan suna nan, suna nan, su ma in sun girma sun yaɗu a cikin wannan rumbun suna nan, har kamun dai a ƙara ɗiba hatsin nan. To sai ka tadda ɓeraye sun yi yawa a cikin rumbu. To za mu je kamar kasuwa, za ka je ka sayo maganin ɓera haka. In ka sayo magani za ka zo ka sa a dussa, sai ka zo ka ajiye, ka ɗaga bakiren nan ka sa a ciki. To duk ɓeran da ya zo ya ci wannan maganin, to sai ya mutu. To da haka muke rarrage dai ɓerorin da ke cikin rumbu wanda suke mana ɓanna.
Gamba ta zame wa mutan ƙauye aba mai muhimmanci, a inda duk ƙauyen da ka je za ka tarar da ita a wurare daban-daban.
To danga kaga za ka iya sa a ƙofar gida ko can cikin gida, za ka iya ɗan tsakanin wannan ɗakin da wannan ɗakin za a iya sa dangan nan. Game da wannan yana ɓangaren ɗakin, wannan yana ɓangaren ɗakin, in aka sa shi tsakiya to ba wanda zai ga juna. Wannan baya ga wannan, wannan baya ga wannan. Ko da ka fito za ka yi wanka ɓangaren ɗakinka, to wannan na wannan ɗakin ba zai ga abin da kake a cikin. Yauwa, ya zama kamar katanga ya ɗan kare ku kenan.
To masu kallo, ko shin kun san yadda ake yin igiya da kaba wadda akan ɗaure abubuwa da ita, kama daga dabbobi zuwa jan ruwa? To ku sha kuruminku. Malam Ali ya kasance mai tufka igiyar kaba, ana zuwa gona a yanko ita kabar, bayan nan ana yanka ta sannan a shanya ta bushe, sannan sai a ware ta a fara tufka igiyar har ta kai iya tsawon da ake buƙata. Kuma ita ma wannan sana'a tana da hatsari daidai nata, a inda akan samu maciji da sauransu a wajen yanko ta.
In an yanko kabar, ya ake yi har ta zama igiya?
Tsaga shi za a yi koko. In aka tsaga shi sai a shanye, sai ya bushe kana a jiƙa kana a wannan. In aka jiƙa sai a kawo a sa wuƙa a fita a ɗaure a kama tuƙa.
Me ake yi da igiyar in an gama?
Saida shi za a yi.
Eh, kamar in an saida, mutanen da suka siya me suke yi da ita?
Yo, ai kuma aiki suke da ita.
Aiki kamar?
Aiki ake da ita. Kamar zuwa rijiya, su ɗaki, haka nan suke da abu. Koko da rumbuna ake duka dai ana yi a wannan.
Ana ɗaure dabbobi?
A igiyar ba? Ana ɗaure.
Kuma na ga wata, za ga wata tafi kauri, ta yaya ake yin abun?
Yo, dama ai aiki ba ɗaya ba ne. Aiki ne ya zamanto ba ɗaya ba ne. Kowa na da aikinsa.
In za ka yi mai kaurin? In mutum yana so ya mai kauri?
Yo, kabar zai yi wannan.
Zai haɗa ta da yawa?
Yawwa.
Kamar yanzu dai ta zama sana'a da ake yi a samu na cefane ko?
A ƙwarai ba, sana'a ne gaskiya. Sana'a ne.
Kamar kuna samun matsaloli wurin yin ta?
A irin wani matsaloli ne za a samu? Ba a samu irin wani matsala. In ka tuƙa ka je ka saida, ai ba wata matsala.
Kamar wurin tifkawan ko wani abu ba, ko wurin sayan ko wani abu, ba kwa samun wani matsala?
Ayo, ai wani matsala sai dai wani lokaci ko ka yi rauni kana yankar kabar, ko ka je wani lokacin baka saida ba.
Amma kamar wurin yanko ta ba a samun ko maciji ko wani abu da
Ayo, ai wannan ana wani lokaci ana samu wannan za ka ce ka je ka yanko, wani lokaci sai ka tarda ma maciji a ciki. Sai ka tarda ma maciji a ciki wani lokaci. Amma duka ai ba matsala a wannan.
Kamar shekara nawa kai kana?
Eh, gaskiya ina ji dai na kai shekara ko 5 ina tuƙar igiya nan. Ina tuƙar igiya, haƙiƙa. Na daɗe ina tuƙar igiya.
Kamar yanzu to muna so kamar in za ka ba wa kamar matasa shawara akan sana'a hannu fa.
Sana'a hannu?
Eh.
Sana'a hannu irin wannan tuƙar?
A kuma wace irin sana'a ce da su zauna ba sa yin sana'a?
Ayo, ai sana'a sun zamna ba sana'a. Ko su tafi kiwo, ko dai a kama aikin gona. An zamna haka nan ba sana'a. Wasu ko sai su zamna ɗin ma haka nan ba sana'a, sai dai su tafi garuruka su nemo sana'a. Ka san nan ƙauye ba wata sana'a wanda za a abun nan, a zamna a yi sana'a. Sai an fita. Kan ba dai kiwo ka je. Kan ba dai kiwo mutum ya je, ai ba wata sana'a nan ƙauye.